Masu kallon gidan talabijin na Arewa a Yau TV, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake saduwa da ku ta cikin shirin Muleka Kasuwanninmu. Shirin Muleka Kasuwanninmu shiri ne wadda hukumar gidan talabijin na Arewa a Yau TV ta ba da dama domin zagayawa kasuwanni ko inda ake gudanar da harkokin kasuwa don tattaunawa da masu saye da sayarwa wadda suke wannan harkar kasuwa. A yau shirin Muleka Kasuwanni ya samu nasarar kawo ziyara a layin 'yan lemo, inda ake harkar saye da sayarwa na lemo da ayaba da sauran ababen marmari. Idan kuka biyo mu ta cikin shirin, za ku ji tattaunawar da muka yi da shi shugaban masu sai da lemo na jihar Gombe.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Farko dai sunana Isa Haruna, wanda ake wa laƙabi da Isa Masaro, shugaban 'yan lemo na jihar Gombe State.
A mazauninka na shugaban 'yan lemo na jihar Gombe gabaki ɗaya, ko shin za ka iya bayyana mana ɗan takaitaccen tarihi na yadda ake gudanar da harkokin kasuwa na lemo a jihar Gombe?
So alhamdulillah, a taƙaice tarihi dai za mu ce yana da yawa, sai dai mu ba da takaitacce iya abun da ya sawwaƙa. So alhamdulillah, tarihi dai na kasuwar lemo, wannan wuri wuri ne mai albarka wanda gaskiya mu ma mun zo mun samu wannan wurin a haka a tarihance, kuma muna da tarihin baya. Don ni a taƙaice yanzu dai na kai shekara 20 ina wannan harka. Kuma kafin na zo wannan wuri akwai iyayenmu da 'yan uwanmu wanda su ne suke cin gajiyar wannan waje. Kuma wannan wuri wuri ne mai albarka wanda ya tara ɗumbin mutane, wanda akwai wanda yanzu sun kai shekara 50 suna wannan wurin. Suna nan kuma muna tare da su, dattawa ne, kuma alhamdulillah muna zaman lafiya da su, kuma suna yi wa wannan wuri addu'a. Kuma wannan wuri wuri ne wanda ya tara al'umman mutane, wanda gaskiya muka ci za mu ƙididdiga ba mu isa mu faɗi iya adadin mutanen da suke wannan wurin ba.
Kafin mu je ga matakin iya adadin mutane, a maganar ka ka ce kusan shekara 20, wadda kuma har ma da iyaye wadda kafin ku zo suke wannan wuri. Shin a taƙaice za mu so kaɗan mana ƙarin bayani, wannan sana'a ko kuma in ce harkar kasuwa ta lemu, ana iya gadon ta ne ko kuma kawai kamar ni ma zan iya zuwa in shige ta?
To, duka yana iya faruwa. Kamar ni yanzu ni ba gadon ta na yi ba gaskiya. Ni da ikon Allah da sanadi Allah ya kawo ni wannan wuri, kuma na zo na samu wanda still su kuma sun gaji abun kasuwancin kenan, wanda su da iyaye wasu kakanninsu ma a nan layin suke, haka iyayensu suka yi zamani, yanzu kuma an zo da jikokin ake aiki a wannan layi namu. Wuri ne wanda yana tattaro kowane irin mutane. Wato babban farin cikin wannan wuri, wuri ne wani wuri mai tarbiyya, wanda duk wanda ya sha'awan wannan sana'a indai Allah ya kawo shi, so gaskiya zai ji daɗin yadda zai zauna a wannan wuri. Ko da dai zai sai dai zai wuya ka ga ya bar wannan kasuwa, sai dai ya ƙara wani kasuwancin akan wannan ɗin, saboda wuri ne wanda ana zaman lafiya, ana samun abinci daidai gwargwado. Amma wuri ne kuma wanda talaka ma wanda baya da ko kobo zai zo shi kuma zai cefane kuma zai tafi gida.
Jihar Gombe jiha ce.
Gaskiya wannan lemo yana da tarihi wanda tarihinsa ba a arewa ake, amma arewan ba irin Bauchi, Gombe ko wani wannan ba, can yankin Middle Belt, za mu ce jihar Benue. So da har irin ƙasashen Yarbawa irin su Ondo, su Ago, su Eho, can dai ƙasan Benin duka muna zuwa mu kawo lemo. So amma yanzu gaskiya kusan duk za mu ce nasu itatuwan kusan sun mutu. Muna cewa lemon ɗan kwalla. So shi kuma wannan ɗan tibi, gaskiyar magana su kuma Allah ya azurta su da wannan lemo, wanda kusan ba Najeriya ba ne kaɗai ake shan wannan lemo, kusan Afirka ne gaba ɗaya. Me yasa na ce Afirka? Kamaru, Chad, Niger, duk daga Benue ake lodin lemo a kai musu can. Saboda suna boda Sokoto, can Kano, Maiduguri, duka ana fitar da wannan lemo, kuma iya Benue State ne. Kuma yanzu a tarihi, a yanzu halin da ake ciki yanzu, lemo kusan baya yankewa shekara guda, kuma iya Benue ne kawai suke noma wannan lemo ɗin. Gaskiya mu nan jihar Gombe ba a noma lemo.
Shin akwai wani tsari?
To, sai dai mu ce muna yunƙuri, ba za a rasa akwai wanda suke ɗan yin lambu.
Su ɗan shuka bai wuce tushe 50 zuwa 100 ba suna gwadawa. Wani lokaci irin nan Kwadan da yake muna kusa da su, akwai masu lambu, ana zuwa a je a ɗan ciro kamar buhu 10 ko buhu 6 wani lokaci. So kaga irin wannan ba za mu ce akwai lemo ba. Saboda inda nake gaya maka Benue ɗin nan, a kullum aƙalla in ka je ka Benue ɗin na jihar, ana loda lemo sama da irin taya 12 nan sama da mota 500 saboda kai wa jihohi daban-daban. Yanzu mu irin jihar Gombe nan a kullum in dai akwai kaya muna iya ɓatar da kaman manyan mota guda biyu zuwa uku. So kaga gaskiyar magana, in ba wani lemo ba, wani lemon da zai iya riƙe mana wannan jihar tamu.
Baya ga lemo, akwai wani abubuwan da kuke kawowa ne a wannan kasuwa ta?
Akwai irin kankana. Idan lokacin ta yayi za ka ce ma a nan filin ake noma ta. Wani lokacin kuma ba wai ita ma ba 'yar Gombe ba ne, akwai 'yar Jigawa, akwai 'yar Gashuwa, akwai 'yar yanki dai da yankinmu maƙwabtan nan jihohin arewa maso gabar ɗin nan. Gaskiya ana noman abun sosai, kuma mu ma a ƙauyukanmu akwai inda ake nomawa. So wani lokaci namu bai zo ba amma nasu ya zo, za ka ga ana ta kawowa, kuma yadda ka san a nan aka noma shi haka za ka gani. Sannan bayan shi muna da irin sweet melon, shi ma a jihar Gombe shi kan ake noma shi a nan gabar yankin Dumbu, ina yankin Balanga dai da sauransu haka. Sannan muna da ayaba. Ayaba kuma ana kawo mana ta daga Gembu, jihar Taraba. Wani lokaci kuma akwai nan Billiri Local Government, jihar Gombe, su ma suna da ayaba, suna shigowa da ita da dai sauransu. Muna da abubuwa da yawa haka gaskiya wanda a jihar Gombe nan muna amfana da su sosai.
Da yake ka ɗauko maganan ayaba wadda ka bayyana cewa ana iya samun ta a nan Billiri kuma Taraba. Shin ko za ka iya bayyana mana bambancin ayabar Billiri da na Taraba?
Eh, gaskiya akwai. Gaskiya ita ta Gembun nan, ta Taraban nan, ita ne asalin ayaba wanda a kullum za su taso da mota biyu zuwa uku. Muna da branches, muna da branch a nan kasuwa, muna da branch a nan Burundi, muna da branch a BCJ, kuma duk ta wannan Gembun ne. Su kuma na Billirin nan gaskiya kawai joje ana ɗan kawo shi ne, baya wuce ɗan cikin gari haka da sauran, zaga an ɗan yawo da ita kaɗan. Ita kan ita ma misali yanzu a ce babu to nan Gembun nan, na Billirin nan ba za ta iya riƙe mu ba.
Ranka ya daɗe, kasancewar ka bayyana mana abubuwa da yawa dangane da abin da ya shafi wannan harkoki na lemu har ma da wasu abubuwan bayan haka. Wani irin matsaloli kuke fuskanta a wannan kasuwa?
To, matsaloli gaskiya akwai. Mene ne za mu ce matsaloli? Yawanci nan wuri ne na marasa ƙarfi, wanda gaskiyar magana mutum zai zo shi da lafiyarsa kawai zai zo shi, amma za a ba shi kaya kuma zai yi kasuwa. So sana'a ce gaskiya ta mutane wanda ba su da jari. Kusan duka ƙoƙarin da ake jarin akan na bafatake ne. Bafatake wanda shi yake zuwa ya sa kuɗinsa ya zo ya siyo kaya. Idan ya kawo kaya, muna da dillalai. Dillalan nan za mu ba su, su kuma suna da baƙinsu wanda suke kasawa a tebur, wanda suke kasawa a wheelbarrow, wanda suke tafiya da shi kasuwannin ƙauye. So mu fatake in muka kawo da kuɗinmu za mu je mu siyo, don ba mai baka bashin ko sisi a can. In ka kawo nan kai kuma za ka bayar, sai ran da aka sayar a haɗa ma kuɗi. So ana samun ƙalubale, wani magidanci ne ko yawanci ma magidanta ne, wani ya ɗauki buhu ɗaya a 10,000, 8,000, yayin da ya ɗauka ya je shi gidansa ya samu wani ibtila'i ko na rashin lafiyan ɗansa ko wani, a cikin wannan kuɗin zai amfani da shi. So kaga kuɗi ba zai dawo wurin dillali ba, in kuɗi bai dawo wurin dillali ba, kuɗi ba zai dawo wurin bafatake ba. So amma dai da ikon Allah da irin albarkar da Allah ya saka wa wurin, a hakan ɗin da muke ta yi, muke ta taimakawa juna.
Yanzu ko za ka iya bayyana mana kimanin adadin matasa nawa suke amfanuwa da harkar lemo a faɗin jihar Gombe?
Gaskiya Allah ya mana yawa, saboda duk inda ka je a garin nan ba inda ba za ka ga mai wheelbarrow lemo yana turawa, ba za ka je wani junction kuma ka ga wani mai lemo da ayaba ya kasa shi ma ya tsare ba. So ni ina ga gaskiya muna da mutane, in an ce muna da mutane sama da 2,000 zuwa 3,000, wannan ba abun mamaki ba ne.
Jihar Gombe na ɗaya daga cikin jihohi da Aka ayyana su da masu zaman lafiya, musamman a arewa maso gabashin Najeriya. A ranka ya daɗe, wani irin tallafi kuka samu daga gwamnati dangane da wajen an goyi bayan ku a wannan sana'a?
Gaskiya alhamdulillah, farko dai zan an zo inda ya kamata in ƙara volume a magana. Muna gode wa Allah kuma muna gode wa mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ɗan Majen Gombe na farko. Muna kuma gode wa mai martaba Alhaji Abubakar Shehu Abubakar na uku. Gaskiya Allah haɗa mu da mutane masoyan talakawa, wanda a kullum garin Allah ya waye mutanen nan, garin Allah na wayewa tunaninsu meye ne da me aka kwana da me aka tashi. Sannan sun tsaya mana da addu'o'i da kuma shawarwari da kuma goyon baya wa wannan jiha saboda ga an samu zaman lafiya, kuma alhamdulillah Allah ya karɓa. Wannan shugabanni namu muna musu addu'a, muna musu fatan Allah ya sa kowa ya gama lafiya. Alhamdulillah.
Idan ke ka yi musu addu'o'i na fatan alkhairi, muna so ko za ka bayyana mana shin kun taɓa samun wani tallafi ne daga gurin shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ko kuma kama ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari don gudanar da harkokin kasuwancin ku da kuke yi a nan a jihar Gombe?
Gaskiya a tarihin layin nan, gaskiya mu ba mu taɓa samun irin wannan tallafin ba. Akwai dai lokacin da aka taɓa samun tallafi a zamanin Alhaji Abubakar Habu Hashidu, gwamnan farar hula na farko a jihar Gombe, amma dai daga nan ba wanda ya taɓa bamu wani tallafi na kuɗi. So amma dai akwai a banan nan, alhamdulillahi, mai girma gwamna ya ba da wani tallafi na palliative kamar na abinci haka, wanda Algon ciyaman ya wakilci wannan raba abincin, kuma gaskiya ya sa ƙungiyarmu a ciki, kuma alhamdulillah sun ba mu abinci gaskiya wadatacce wanda membobinmu kowa ya yi son barka a ciki.
Da haka kuwa muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako. A masu kallon mu da sauraron mu, na san kun ji daɗin kallon wannan shiri na Mu Leƙa Kasuwanninmu. Idan kuka ci gaba da bibiya da ma kasancewa tare da gidan talabijin na Arewa a Yau TV, shirin ba zai gajiyawa, zai dinga zagayawa kasuwanni da inda ake gudanar da kasuwa domin habarto muku irin wainar da ake toyawa. A madadin hukumar gidan talabijin na Arewa a Yau TV, musamman ma Abdulhamid Muhammad Adam, sai kuma shi madugun shirin Husaini Sani Babangida, Abdullahi Salisu Umar sunana ke cewa mu haɗu da ku wani mako.